Imam Nawawi ya ce hadisi na 11 cikin wannan littafin mai albarka. Don haka tun da hadisi 40 ne za mu karanta, muka ce 40 hadith mun yi 1 bisa 4, tun da 50 ne za mu karanta mun yi 1 bisa 5. An Abi Muhammad, to yanzu wani sahabi zai kawo mana sabo tunda kuka ji ya fara kunya. An Abi Muhammad, an kabo daga Abi Muhammad, an Abi Muhammadin al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Ha, hadisin manya ne. Duk sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama manya ne. An karbo daga Abi Muhammad, sunan shi Hassan bin Ali bin Abi Talib, sibti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa raihanatihi, kuma dan lelen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laka Hassan bin Ali bin Abi Talib, mi suna mi kunya tai Abu Muhammad. Laka shi ma na mai kunya da Abu Muhammad, Hassan bin Ali bin Abi Talib, sibti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi nace babba, tun yanzu ana magana gidan Annabi ne. Wa raihanatihi, don kuma ne faɗi duk sabon manzo Allah manya ne, kuma ɗan lelin Annabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu ma, Allah ya yarda da Hassan da Ali. To amma yanzu guda mutum huɗu aka faɗi nan, ku tsaya ku jiya. Dama na ce muku ana cewa radiyallahu anhu ma wanda asabai, an ce an Abi Muhammad, daga baban Muhammad, ga an ɓaci Muhammad dan dan Hassan, sannan aka ce Hassan na biyu kenan, bini Ali dan dan Ali, na huɗu bini Abi Talib dan Abi Talib, mutum huɗu, amma mutum biyu da sahabbai cikin su. Hassan jikan manzon Allah sahabi ne, baban shi Ali bin Abi Talib sahabi ne, amma kakan shi Abu Talib ba musulmi ba ne, bai musulunta ba. To shi kuma dan dan shi fa Muhammad na an fara faɗi na farko, shi kuma Muhammad ba sahabi ba ne, shi musulmi ne, amma ba sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a cewa radiyallahu anhu. Abinda ake cewa sahabbai ake cewa radiyallahu anhu. In an faɗa ma wanda ba sahabi ba radiyallahu anhu babu matsala, amma dai abin da aka sani sahabbai ake cewa radiyallahu anhu. Qala, sai ya ce hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin abin da na hardace daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar duk abin da ke maka kokonto, abin da yake maka shakka zuwa ga wanda babu kokonto babu shakka. Duk abin da wannan shakka ce ka kai, to ka bar shi ka koma ga wanda ba shakka. Rawahu Tirmidhi wan Nasa'i wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Bari in dawo in kuma bayanin hadisin. Ana bi Muhammad, muka ce wannan shek ce ma alkunya ko baban Muhammad. Mi sunan shi? Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Hasan dan dan Ali dan dan Abi Talib, sibti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa raihanatihi, kuma dan lelin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Hasan shine dan lelin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da jikoki guda biyu sanannu wanda suka fi shahara, Hasan da Husaini. Cikin su Hasan shi abbabba, kuma shi a ɗan lelen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin mamaki yau akwai wasu wanda Husaini suka ɗauka, Husaini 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 babba ne, Husaini jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Annabi sai ya ce da Hassan da Husaini su ne shugaban matasan aljanna, amma Hassan ya fi Husaini falala. Hassan ɗin nan su wasu ɗauki ya Husaini Husaini aka kashe za su je su Husaini, to amma Hassan ya fi Husaini. Don shi Imam Nawawi da ya kawo domin na bambancin su ya ce Hassan, domin kakka ce Husaini sai ce Raihanati ɗan lelen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya muka gane Hassan ya fi Husaini ta hanyoyi guda biyu. Na farko, duk hadisin da ya zo da falala Husaini yana magana falala Hassan. Ba samu hadisi ba Annabi sai ya wa Husaini addu'a shi dai, sai dai ya haɗe su ya ce Al-Hasan wal Husaini sayyida shababi ahlil janna. Hassan da Husaini shugaban samarin aljanna ne, kaga su biyu aka faɗi nan. Dukkan ji an faɗi halal Husaini to da Hassan. To amma shi Hassan akwai wasu hadisai daban da suka faɗi falala ce wanda ba faɗi na Hassan ba. Kamar Annabi sassa ya ce inna ibni hadha sayyid, wannan dan nawa, Annabi dama yana kiran su ƴaƴa ne, ya ce wannan yaron dan nawa shugaba ne, kuma ina fata Allah ya yi sulhu da shi tsakanin runduna biyu ta mu'minnai da za su yi fada. Kuma haka aka yi da rundunar Ali bin Abi Talib, Allah ya kara mai yadda, da Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya kara musu yadda da shi da baban shi, da wannan rundunar suka yi fada, sai Husaini ya Hassan ya kasance shi ya yi musu sulhu. Haka nan Annabi sun yakan je kawai inda Hassan ziyara. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari, wata Annabi sun kawai ya kama hanya, sai na Abu Hurairah ya be shi har ya je gidan Fatima. Annabi sun yana zuwa gidan Fatima sai ce asammata laka, asammata laka, asammata laka, ina mai yamin bakin nan wanda bai iya magana ba yana nan, wasan kaka da jika. Annabi yana tambaya Hassan, fa habisathu shay'an, sai na Fatima ta tsantsai da Hassan bai saurin fitowa, watan za a yi mai wanka a gyara shi a sa mai turare ga kaka ne ya zo. Sai ya fito yana dariya, Annabi sassan ya ɗauka yana wasa da shi. Annabi yakan je ziyara Hassan. Annabi in ya ga Hassan ga hanya yakan bi shi da gudu. Annabi yana jama'a su dinga bauɗiya, su dinga bauɗiya har Annabi ya kama shi. Lokacin da yake mai addu'a ya ce inna ibni hadha sayyid, lalle wannan dan nawa shugaba ne. Annabi sassan yana son Hassan sosai, yana mai addu'a.
Irin wadda ba a ruwaito yawa Husaini ba. Wannan yana cewa yafi Hassan, ya Hassan yafi Husaini. Kuma duk wanda ya karatu Islamiyya tun da farko kuma karanta zaure za a karanta mai wannan hadisin, sai a ce Hassan dan Ali dan Abi Talib jika Annabi kuma dan lelen Annabi. Kaga wannan ta gehen hadisai kenan. Ta gehen aikin su ma a rayuwa ma, abubuwan da suka yi dukkanin su manya ne, dukkanin su abin koyi ne. Amma in ka ji rayuwar su zaka ji cewa rayuwar Hassan tafi abin koyi, tafi abin sha'awa. Me yasa? Lokacin da Ali bin Abi Talib yana faɗa da Muawiya, Hassan dan shi, wannan Hassan din shi ke ce mai, baba na, bai kamata ka shiga ko da kai adda gaskiya, amma ana kashe musulmai saboda kai ni an mulki, ka so ka bisa mulkin nan mana. Sai na Ali bin Abi Talib bai karɓi shawarar Hassan ba, dan shi. Shi ya ganin, ya babana, kai ƙoƙari saboda mulki zaka zo ana kashe mutane, ko kai adda gaskiya ka jaye ka ce baka so, tunda duniya ce, mulki ne, sai wani ya ɗauka, yafi a kashe musulmi. Da baban shi aka kashe baban shi Ali bin Abi Talib din bai karɓi shawarar shi ba, aka kashe, sai aka sa Hassan matsayi ne. Ana sa Hassan sai ya ce to yanzu ku masu jayayya da mi kuke so, ku zo mu yi sulhu, in dai za a bar yaki to ni zan sauka bisa wannan mukamin. Ji irin hali na ƙwarai, hali na keki. Sai aka yi yarjejeniya, sai ya ce shi ya sauka, in dai mukami ne shi ba zai zauna bisa wata 6 yayi. Ya ce in mukami ne na sauka, a kaina ba za a kashe musulmi ba. To bayan ya sauka sai Husaini dan kane ne, sai mutane suka same shi suka ce wallahi kakka yadda mulkin gidanku ne, tunda shi ya ce bai so, kaje za mu bi ka aje a yaƙi ka karɓo. To wajen yaƙin a karɓo mulkin aka kashe Husaini, Allah ya ƙara mai yadda. Husaini ya fi nesa ba kusa ba waɗanda suka kashe shi, falla fi su daraja, amma kuma bai kai daraja Hassan ba. Shi Hassan da ya ce ni bai da a kashe musulmi ba, in dai mulki ne na sauka. Shi kuma Husaini ya iza shi ya je ne wajen neman mulkin, a can wajen neman mulkin aka kashe shi, Allah ya ƙara mai yadda, tunda shi ya fi cincinta da mulkin bisa ga waɗanda suka kashe shi yana neman mulkin da su. Daga ta kowane gefe Hassan ya fi Husaini, amma sai ka ga mutane ido ya rufe da ido, ya Husaini ya Husaini ake ta fifitawa. Allah ya samu gani. Yace hafizu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kiyaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da ma yuribuka, ka bar duk abin da yake maka kokonto, ila ma la yuribuka, zuwa ga abin da bai ma kokonto. Don in kana kokonton abu ka bar shi ka je wanda bai kokonto. To yanzu zan ba ku misalai, kila wa'anda tun da mun ci karatu ne na masu farawa, kila wa'anda za su ƙoƙari su kwance muku kai ba za su kwance muku kai ba. Idan mutum yayi alwala sai ya zo sallah, sai ya ce zai sallah, sai ce alwala ta kare ko bata kare ba. Kila mafi yawa abin da kuka sani tunda yayi shakka ya je yayi alwala, amma yadda gaskiyar lamarin yake shi yana da alwala, saboda Annabi ya ce da amma yaribuka ila ma la yaribuka, ba abin da kake shakka zuwa abin da kake shakka. To me yake shakka? Abin da yake shakka alwala ta kare. Abin da yake da tabbas azu na yi alwala da zan azhar, tabbas na san na yi, to wannan shine ban shakkan na yi alwala. To abin da nake shakka bayan na yi ri'i, shin na yi fitsari? Yanzu shi yake shakka. Sai mu ce to ka ba abin da kake shakka ka kama wanda baka shakka. Wanda baka shakka shine kayi alwala. To mutum ne dazu ya tabbata yayi fitsari, ko ya tabbata yayi bayan gari, ya tabbata yayi rihi, iska ya fito mai, alwala ce ta kare. Sai zo zai sallah, sai kai tunanin na yi alwala ko ban yi alwala ba. Sai mu ce baka yi alwala ba, saboda kana da tabbas din cewa alwallarka ta kare dazu. Yanzu abin da kake shakka kayi ko baka yi ba, sai mu ce da ma ya ribuka, bari abin da kake kokonto na kayan alwala, ila ma la ribuka, zuwa wanda baka kokonto shine alwallarka ta kare. Ga dukkan komai in kana shakka abu kayi ko baka yi ba, to sai ka ce wanda kake da tabbas, shin wai ni azumi 5 ne yanzu ko 6 na sitta Shawwal? Sai mu ce abin da kake da tabbas 5 kai, na 6 shi kake kokonto, hita batun shi ko mayin wani. Shine da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Yan kawo nama guda biyu aka aje, aka ce ɗaya nama akuya ne, ɗaya naman alade ne, baka san kowanne ba, sai a ce dukka basu. Saboda yanzu kana kowanne ka ci kana shakka cewa shine annan alade ko ba shi ba ne, za a ce duk sun haranta. Aka kawo kohin juice guda biyu aka aje ma, aka ce ɗaya juice in lemu ne ko juice in gwaiba ne, ɗaya kuma na giya ne, sai dukka basu, domin kowanne baka san kowanne ba, baka iya bambancewa, domin kowanne ka sha kana tsammanin shi ne. Don haka duk abin da kake shakka shi zaka ajewa, ka yi amfani da wanda baka shakka. Don haka mu koma waccan ka'ida kan in yawaita muku misali. In ka zo zaka sallar azhar, la'asar ta yi, shi kace shi na yi azhar ko ban yi azhar ba, sai mu ce baka yi ba. Kana da tabbas in cewa kayi asuba, daga asuba sai azhar, yanzu shakkun kai kayi azhar ko baka yi ba, to baka yi ba. Kayi alwala, ka zo sha alwala ta kare ko bata kare ba, sai mu ce kana tabbas in alwala, shakkar da kake ta kare ko bata kare ba, don haka alwallarka bata kare ba. Ka tabbata ka shiga toilet ɗazu, to kayi alwala ko baka yi alwala ba, sai mu ce kana tabbas in ka shiga toilet alwala kuma kana kokonto, sai ka bar kokonto. Haka wannan hadisin ya koya mana duk abin da kake kokonto ka bar shi, ka yi wanda baka kokonto. Ina fatan mun fahimci hadisin, kuma a nan za mu dakata yau saboda lokaci.
Ya kamata kila mu ansa tambayoyi, amma sai karatu na gaba. Ko akwai su da za a bani ɗaya. Ta ga tambayoyi. Wani tambaya yake ce, assalamu alaikum malam, don Allah idan mutum zai yi addu'a da me ya kamata ya fara, da me kuma ya kamata ya ƙare? Wanda zai addu'a ya kamata ya fara yabon Allah, ya yabi Allah, sannan ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sannan ya fara addu'a. Nan wajen mu an saba da ce sallu ala nabiyil karim sai a fara salati, ba laifi ba ne, amma dai abin da yafi shine a fara yabon Allah. Baka ganin in ka zo tahiyya, tahiyya duk ta ƙunshi wannan, sai ka ce attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, sai ka gama yabon Allah, sannan sai ka zo kai salatin annabi, sannan sai ka yi addu'a Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil Dajjal wa min fitnatil azabil qabr, sannan ka nemi addu'o, ka nemi tsari ga waɗannan abubuwa, sannan kuma ka yi addu'a wadda kake so. Don haka kamata ya mutum ya fara yabon Allah, in ya yabi Allah, ya wa annabi salati, sannan sai ya yi addu'a. Shikenan kawai? Eh to shikenan, tambaya ɗaya za mu ansa saboda lokaci, amma insha Allah a shiruwa na gaba za mu ba da dama mu ansa sauran tambayoyi. Ka amanta wannan karatu ne na masu farawa, sai mu haɗu a wata halka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.